In baki da gashin wacce, kashi na 24, wallafar Maryam Ubam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Muna ba masu sauraron mu haƙuri akan jim da suka yi kwana biyu shiru, amma da yanzu insha Allahu za ku dinga jin mu akai akai. Shiru yayi mata yana kallon ta yadda lokaci ɗaya ta fita hayyacinta da kuma nuna damuwarta ƙarara a fili. Ta ce, "MD, ina jin ka, cikin waye?" Ya ce, "Nawa mana." Ai wani uban ihu ta sa tana faɗin, "Wallahi ba zan yarda ba." MD ya ce, "Ai ba yardan ki nake nema ba, domin aikin gama ya gama, so baki da wani option da ya wuce ki accepting." Ta ce, "Wallahi baka isa ba, ka cuce ni, dama ƙarya ka min ka ce baka son ta, wallahi ba zan yarda ba, dole a zubar da cikin, domin wallahi babu wacce za ta hayu da kai sai ni." Wani irin kallo ya mata mai kama da baki da hankali, sannan ya fara ƙoƙarin yin ɗakin shi, domin gaba ɗaya yana cikin wani yanayi na a halin yanzu ya gama gane Safina tana ɗaya daga cikin jigon rayuwar shi, ya kuma tabbata ba zai iya jure rashin ta na wani lokaci ba. To amma ya iya tunda aikin gama ya gama? Abu ɗaya ya sani shine zai sha wuya sosai, domin ya riga ya yi sake, son ta ya kama shi da yawa wanda bai san sanda hakan ya faru ba. Kausar shiga gaban shi tai tana faɗin, "Wallahi ka cuce ni, ka min ƙarya, yau sai an yi mai yiwuwa." Wani irin kallo ya mata wanda sai da ta ji wani iri, duk da tana ganin kwarjinin MD sannan yana mata girma, amma da akan kishiya idanta ya rufe. Kuka take tana faɗin, "Wallahi ka cuce ni, ba zan taɓa bari a haifa wannan cikin ba, ni ce wacce zan hayu da kai, ba wata banza ba." MD ya ture ta yi baya tare da faɗin, "Idan kin isa ki hana ta haihuwa, wannan cikin da kike gani, ba ke ba ko ma waye yayi duk abin da zai yi, insha Allah sai ya zo duniya, kuma yaron zai amsa sunana a matsayin ubansa. Sannan ke da baki da hankali sai in ga ƙarshen ikirari ko tutiya. Ai dole ka ce haka tunda ka je ka gama komai da ita, amma ai ce mun kai baka son ta, fansa za ka ɗauka a kanta, shine ka munafince ni." Ido ya lumshe wanda ya yi ja, ga bakin cikin rashin Safina, ga kuma takaicin fitinan Kausar. Lokaci ɗaya buɗe idon shi tare da faɗin, "Kar ki manta, she is my wife and ni mutum ne ba dutse ba, ina da feeling. Na yi auren fansa at the end, kuma na ji ina da buƙata and na biya sadaki, ba zina na yi ba." Kausar riƙo shi tana dukan shi a ƙirji tana faɗin, "Wallahi sai ka sake ta, kuma dole a zubar da cikin, ba zan taɓa zama da kishiya ba." Duk yanda ya so ya cire ta daga jikin shi ya kasa, ya kasa ture ta, sai ta ƙara kamo shi. Gaba ɗaya ran shi ya gama ɓaci, amma duk da haka yana ɗan jin tausayinta, musamman yadda take kuka, kuma ya san tana da kishi, tana mishi son su. To amma matsalar ta ƙi yarda da kaddara ko kaɗan. Lokaci ɗaya ya rungumo ta cikin sai na faɗin, "Please Kausar, I'm so sorry, ki haƙuri, ina son ki, ban yi haka dan in yi hurting ɗinki ba. Ina so ki sani komai kika ga ya faru haka Allah ya tsara, kaddara ne." Ba wani kaddara, ka shirya munafincinka da cuta na zaka ce kaddara? Wallahi ba zan taɓa yarda da kai ba, ka cuci rayuwata. MD duk yanda ya so yi controlling ɗinta, amma ina, sai ƙara tuburburewa take, inda ya jiran shi yana ƙara ɓaci, gashi ta manne shi ta ki sake shi. Lokaci da ya ture tare da faɗin, "Ki je gidanku." Ihu ta saki tare da faɗin, "Wallahi babu inda zani, sai dai matarka da ka aura kuka yi auren munafinci ita za ta tafi gidan ubanta, ba ni ba." MD gidan ya juya ya bari, inda ta bi shi da gudu, amma ina, ya shige mota ya fita. A fili gidan ta zauna tana kuka, maganan da yake ce mata ai ta samu karuwa shine yake mata ya reto a kunnanta. Ganin kukan bai da amfani sa ta tashi ta yi cikin inda ta fara haɗa kayanta a cikin akwati, domin gidansu take son zuwa Kano, domin ta ɗaukan makanta mataki nan ba za ta taɓa bari MD ya hayu da wata ba. A yadda take ji za ta iya aikata komai. Fita ta yi inda ta shiga motar haya aka kai ta garage, ta shiga motar Kano ita ɗaya, ta biya kuɗin motar aka tafi da ita. Duk yadda ta so ta ɓoye damuwarta ta kasa, sai hawaye take ta yi, inda mai mota ya ta tambayar ta lafiya, ta yi banza da shi. Daga ƙarshe ma tsawa ta daka mai tare da faɗin, "Dalla ka ƙyale ni, ka yi tuƙin ka, ina ruwanka da ni?" Jin haka mai mota ya ce, "Allah ya baki haƙuri," tare da ci gaba da tuƙin shi. MD kam gidan Safina na Abuja ya nufa, inda ya ga gidan duk yayi ƙura gaba ɗaya. Abubuwan da suka faru shi da ita ne ya dinga mishi yawo a kai. Kallon step ɗin da ya yi inda yake ganin yadda yake janta a ƙasa, da sauri ya rufe ido cikin wani hali tare da tausaya mata da kuma yin dana sanin abin da ya mata. Tabbas dole ta tsane shi domin ya yi mata mugunta wanda bai dace ba, tabbas dole ta tsane shi. Sama ya haura inda ya nufi ɗakin ta, ya buɗe wardrobe ɗinta gaba ɗaya, ga kayanta nan duk ba a ɗinka ba da yawa, wasu kuma suna akwati. Shafa kayan ya fara, tabbas ya san ya kamu da mugun son Safina, domin yau kawai da bai ganta ba ya ji kamar an cire mai wani abu daga cikinsa. Gadon ɗakin ya kamo ya zauna.
Wanda yake a gyare gaba ɗaya kamshin jikinta yake ji. Idan shi ya kaɗe yayi ja, tabbas yana son Safina, shi da kanshi yana mamaki irin son da yake mata. Lokaci ɗaya bai taɓa tunanin zai so mace haka ba, an ita ce mace ko ya ce mutum ta farko da ya taɓa nuna yana so amma bai samu ba. Ido ya lumshi tare da furtar, "No MD, bana faɗuwa, Lucky is always on my side, na san ina da nasara." Kai ya girgiza, mai yasa na yi failing akan Safina? Why? Mai yasa ba ta suna? Mai na rasa? Mai Kamal ya fi ni da shi da take son shi fiye da ni? Me ban da shi? For the first time na samu wacce ta yi defeating ɗina. Wani irin tafarfasa zuciyar shi ke yi, shi da kanshi ya san ba zai iya jure rashin Safina ba. To amma ya iya, dole ya haƙuri tunda yana son baby ɗin shi ya zo duniya, dole ya barta ya haƙura da ita. Ya san komai daren daɗewa sun haɗa zuri'a, kuma sun haɗa zuri'a shi da ita. Safina kam kwananta 5 a hospital aka sallame ta inda suka yi gida, amma abin da ya bata mamaki ba gidansu suka nufa ba, wani gida suka yi, inda ta tambayi mama mai yasa suka zo nan. Ta ce mata ana gyara gidansu ne, tsohon mijinki ya sa a gyara masa gidan. Inda Safina ta yi shiru, abin ya bata mamaki, me yasa zai sa a gyara gidan bayan ba sa tare? Lokaci ɗaya ta kawar da tunanin domin ita ta kanta tana buƙatar ganin shi, musamman ta ji ƙamshin turaren shi. Kwana 2 a daddafa take domin ta yi kewar shi da kissing ɗin shi, domin bakin shi yana mata daɗi tsotsa. Sai dai takan saka hakan a matsayin cikin da take da shi ne yasa take hakan, sai yasa take daurewa tare da kosawa ta hayu domin ta bar wani tunanin shi kwata-kwata. Ko da suka shiga gidan Sumayya, ana zaune a falo tana shan tea da bread. Ganin Safina da mama yasa ta ce, "O, har an dawo gidan? Ai sai ki zo mu yi ta zama lale marhaba." Safina gaida ta tai amma bata amsa ba, sai cewa ta yi, "Ai mu gaba ta kai mu gobaran titi a Jos, gashi sai da aka sako ki, gashi mu ma muna cin daula, amma da kike can ai ke ɗaya kike ci, yanzu gashi har da gyaran gida ake mana, mu ma za mu zama masu hali, ai mu shar abun mu, kakar mu ta yanke saka." Safina bata ce komai ba. Haka aka mama Malam Shehu ne ya shigo gidan, hannun shi ɗauke da leda, daga duka alama a biyu siyo. Zama ya a falon yana faɗin, "Yanzu kuka dawo?" Mama ta ce, "Eh, yanzu aka sallame mu." Nan mama ta yi ɗakin da Malam Shehu ya ce nan ne nata. Safina ita ma ta bi ta gaba ɗaya. Safina ba ta jin daɗin yanayin da take ciki, burin ta ga MD ta ji kamshin jikin shi, ƙoƙarin ta shine ta daure ta cire shi a ranta, amma ta kasa. Gaba ɗaya lokaci ɗaya ta sa kuka cikin takaici. Mama da ke zuwa ta ce, "Lafiya Safina kike kuka?" Ai da sauri ta yi shiru tunawa suna tare da mama. Mama ta yi tambayan duniya amma Safina ta ƙi magana, haka mama ta ƙyale ta. Washe gari Safina ta shirya domin zuwa school, inda mama ta yi ta mata nasiha akan ta kama kanta. Haka dai ta fita inda ta hau keke napep. Ko da ta je school, da yawa sun yi mamakin ganin ta domin sun ɗauka ta bar school ɗin ne. Nan dai wasu suka fara tambaya, inda ta ce ta yi ciwo ne. Na aka yi ta mata sannu, wasu lecturer ɗin sun daga mata kafa, wasu kuma sun ce a'a, amma dai wanda suka yi mata uzuri suna da yawa. Tun daga ranar ta amshi namba ɗin wasu 'yan ajin ta kuma fara hulɗa da wasu duk da bata cikin yanayin nutsuwa gaba ɗaya. Safina ta rame amma ta ƙara haske da kyau, tana karatu sosai. Burinta shine MD ya zo, tun tana haƙuri har abin ya fara kai ta bakura. Ta yanke za ta kira shi akan ya bata turaren shi ko za ta samu nutsuwa. Haka dai ta tunani, inda ta nemi namba ɗin shi amma ta kira baya shiga, ta shiga damuwa sosai. Kausar tun da ta sauka gida ta shiga da kuka, inda hankalin mamanta ya tashi, ta fara tambaya ko lafiya. Nan ta fara faɗa mata abin da ya faru. Mama ta ce, "To sai me?" Labarin yadda aka yi auren ta faɗa ma mama. Nan ma mama ta ce, "Aikin banza, amma bai kyauta ba, kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, zan ɗauki mataki a kai." Ajiyar zuciya Kausar take saki tana sauraron mama. Bayan mama ta gama magana, Kausar ta fara faɗin, "Dan Allah ki komai zaki mom ya rabu da wannan yarinya, wallahi ba zan iya juran ganin shi da ita ba. Ina cikin wani hali, ina son MD, ba na son in ga kowa kusa da shi balle har ta hayyu da shi." Mama shafa mata baya ta yi tare da faɗin, "Ki kwantar da hankalinki Kausar, ai tun da ya munafince ki, ai dole in ɗau miki mataki in nema miki hakinki insha Allah, ki kwantar da hankalinki." Kausar ta ce, "Mom, har da cewa in tafi gida, wallahi yarinyar ta yi mishi wani abu." Mama ta ce, "Kar ki damu, shi da kanshi zai zo ya neme ki, kina zane zai zo, ki bar shi da ni." MD ne zaune a cikin falon maman shi yana danna wayar shi, ba komai yake kallo ba sai hoton Safina da ta sa a WhatsApp DP ɗinta. Bini bini ya duba ya ga ko ta hau online, gashi ya kasa mata magana. Gaba ɗaya ya yi ɗan rama, ya ƙara haske, ya gama yarda son Safina ya kama shi sosai. Muryar mom ɗin shi ya sa ya dawo daga duniyar tunanin da ya afka tare da kallonta. Ta ce, "Aiki ya ganka."
Aiki ya ganka MD, ka zauna ka yi ta tunani haka, ka ta sa hoton matanka a gaba kana kallo, ka je ka ganta mana. Ajiyan zuciya ya sauke ta da faɗin, "Mom, ba ma tare." Mom ta ce, "Kamar ya ba kwa tare?" Shiru ya kasa magana, can ya ce, "Mom, she asked for divorce and I divorce her. Ta ce ba ta so na, she hate me." Mom ta ce, "Dakata, haka kawai ba za ta faɗi haka ba, akwai abin da ka mata wallahi." Ya ce, "Mom, ban mata komai ba, trust me, babu abin da na yi mata." Mom ta ce, "Ƙarya kake, ka faɗa mini gaskiya." Ya ce, "Mom, na aure ta ba don ina son ta ba, sai dan in take revenge." Nan ya fara ba ma mom labarin abin da ya faru har da irin abin da ya mata da ya aure ta, tare da faɗin, "Mom, please, ina son matata, I can't." Mom ta ɗaga mishi hannu tare da faɗin, "Saki nawa ka mata?" Ya ce, "Saki ɗaya, an a lokacin da na sake ta na sa ma raina na dawo da ita, sai dai ban faɗa ma kowa ba." Mom ta yi shiru, can ta ce, "Ba zan yi magana da dad, zan yi magana da dad ɗinka, amma wallahi ka ban mamaki, ban taɓa tunanin za ka yi haka ba. Dole ta tsane ka, ka sa yarinya a gaba kana azabtarwa, wallahi ko ni ce ba zan zauna da kai ba. Abu ɗaya yasa zan shiga cikin maganan ku, saboda cikin da ke jikinta, ba zan so jika na yi agolanci ba, shi ma in ta ce ba ta son dawowa babu mai mata dole." Nan ya ta ba mom haƙuri akan su rarrashi Safina ta yarda ta dawo gidansa, tare da faɗa ma mom shi ɗaya ya san irin abin da yake ji na rashin Safina a tare da shi. Mom tashi ta yi inda ta je ta yi waya da mahaifin MD ɗin, ta faɗa mishi abin da ke faruwa. Shi ma dai faɗa ya ta yi akan MD bai kyauta ba, ya kuma zalunci yarinyar, inda daga ƙarshe ce idan ya dawo sai su yi magana a san yadda za a bullo ma abin. Yau wata ɗaya da sati 2 an gama gyaran gidan Safina, ya koma na zamani, abin dai abin sha'awa, wani abin burgewa, har da wani fili da ke kusa da su ya siya ya haɗa musu lungun gidan ma an haɗa da shi. Yanzu babu lungu amma ma an yi mata nata gefen haka. Sumayya an sa musu komai na ɗaki duka, MD ya bada contract ɗin komai, gidan yayi mugun kyau. Nan ake ta taya Malam Shehu murna, inda yake ta faɗin mijin yar shi gyara mishi. Sumayya kan bakin ciki ya cika ta, ina ma Zainab ce, amma in ta tuna MD da Safina ba sa tare sai ta ji daɗi, tare da abin da bokanta ya ce mata, ya ce aurensu ba zai taɓa dawowa ba domin ya sa mishi tsanan Safina a cikin ran shi. Safina kam gaba ɗaya yanzu ta shiga damuwa, sai ta yi dialing ɗin namba ɗin MD kamar za ta kira sai ta fasa, ga abubuwa sun mata yawa, school, ciki ciki, tunani. Dama ta san baya son ta, duk ƙarya ne da yake cewa yana son ta, yana faɗa ne saboda cikin jikinta, amma yanzu da ta ce za ta haifa mishi cikin ai ya share ta, baya neman ta. Wani hawaye ne mai zafi ya fito mata a ido tare da tsanan MD, domin ta ce ya lalata mata rayuwa, gashi ya raba ta da Kamal ɗinta. An ba ta tunanin Kamal zai yarda da ita, domin ta tabbata zai ce ta ci amanar shi, duk da shi ma ya ci nata tun da ya yi aure, ya san kuma tana nan kuma tana son shi har gobe. Hannunta ta sa a cikinta tana shafawa, sai dai yanzu ba ta jin tsanar cikin kamar da, sai dai burinta bai wuce a ce yau ta haihu abin da ke cikin nata ba, shine babban burinta. Yau tana da lectures ɗin ƙarfe 2, na haka ta tashi ta fara shiri. Ƙarfe 1:30 ya mata a school, inda ta zauna a waje ita ɗaya, wata ƙawarta mai suna Ummita suna fira kafin lecturer ɗin ya zo. Wata mota ce ta faka a gaban su, motar sai sheƙi take, daga gani dai motar sabuwa ce. Buɗe ƙofar motar aka yi, inda Safina ta waiga, carab suka ido biyu. Ai da sauri ta miƙe wanda bata san ta tashi ba, tare da nufan motar, sai dai kafin ta ƙarasa aka buɗe ɗayan gefen, wata mace ce kyakkyawa ta fito tana dariya. Ai da sauri Safina ta juya ta bar wajen tana hawaye, shikenan Kamal ya ci amana ta, kuka take sosai. Matar da ta fito a motar ta lura da Safina ɗin da kuma yanda Kamal ɗin ya canza da ya ganta, nan ta fara tambayar lafiya ko dai ita ce Safina ɗin. Kamal ya ce, "Eh, she is the one." Nan ta tamke fuska tare da faɗin, "To mai take nufi? Naga ciki gare ta, mai za ta maka?" Kamal ya murmushi tare da faɗin, "Baby, calm down, Safina na da miji, an ciki gare ta, ke ma kin faɗa ko da ba ta da miji yanzu kin san you are the only one." Murmushi matar tashi ta yi inda suka nufi inda suka zo. Ko da Kamal ya koma gida tunanin Safina ya ta yi, tabbas har gobe yana santa, sai dai mahaifin shi ya shiga tsakaninsu domin ya ce ko bayan rai shi muddin ya auri Safina bai yafe mishi ba, ba ta da aure ba zai iya aurenta ba, domin yana son ya gama da duniya lahiya. Uwa uba ya san tana cikin kwanciyar hankali tun da ya ganta har da ciki, shi ma ya zama dole ya ba matar shi kulawa, ya cire abin da ba zai taɓa zama nashi ba a rayuwa. Safina kam Ummita da ke zaune duk ta ji abin da Kamal yake faɗa, inda ta bi Safina take tambayan ta abin da ya faru tare da faɗa mata abin da ta ji suna faɗa. Safina wani shock da.
Wani shock da ta ji haka inda ta goge hawayenta. Tabbas Kamal ya mata nisa har abada. MD ya rusa mata rayuwa, ya gama da ita, gashi ya guje ta shi ma. Ranan dai Safina gida ta koma, ba ta yi lecture din ba. Ko da ta koma gida ta tarar da mama bata nan, da haka ta yi ɗakin ta ta kwanta. Bayan ta rufe inda take ta riska kuka. MD kam gaba ɗaya ya rasa mai yasa kullum son Safina ƙara ƙaruwa yake a cikin ran shi, sai dai wani abu gaba ɗaya ya kasa zuwa inda take, a kuma yana son zuwa ya ganta amma ya kasa. Ya rame har ta aikin shi da ake mishi shi ma duk ya kasa zuwa. Ya san muddin ya ji to sai ya ganta. Mom tana lura da shi, ta ce su je, sai ya ce ba yanzu ba. Ganin haka ta share shi inda ta ci gaba da harkokinta. To amma ganin ɗan nata yana ƙara shiga wani hali yasa ta mijinta magana akan aje a ga iyayen Safina, inda ya ce shi ma yana shirin zuwa cikin satin nan, da haka su shirya su je gaba ɗaya sai su tafi jibi. Hakan ko aka yi, sai dai MD ya ce shi babu inda za shi. Inda aka tambaye shi baya son matar shi ne, ya ce yana son ta amma zuwan ne ba za shi ba. In an yi juyin duniya ya ce ba za shi ba, inda ya ce idan sun je a ce har yanzu tana matsayin matar shi. Mam dai abin ya ɗaure mata kai. Haka suka tafi. Dad ya amshi namba ɗin Malam Shehu inda suka kira shi ya yi musu kwatance inda yake. Bayan sun isa ne Dad ya ƙara kiran shi. Malam Shehu ya taso daga majalisa ya nufi motar su inda ya same su. Sai a nan ne ya gane da baban MD yake waya, dan ya ce su je gida. Haka suka nufi gidan inda aka kai su falon mama. Safina na school, nan suka fara gaggaisawa inda Dad ya fara bayanin abin da ya kawo su. Nan Malam Shehu ya ce ai mu ma abin da muke so kenan, tunda ya dawo da ita ai alhamdulillah, sai ta bi ku. Dad ya ce a'a, sai mun ji ta bakinta, ina ita Safina din? Malam Shehu ya yi cikin inda ya kira mama, ta ce ai ta je school, inda mama ita ma ta fito suka gaisa, ta ce ba za ta daɗe ba za ta. Kafin ta rufe baki sai ga Safina ɗin nan ta shigo, inda ta ga su mom har da Yasmin. Yasmin nufan Safina ta inda ta yi hugging ɗin tana faɗin, "Na yi missing ɗinki, my aunty." Mom ta ce ki ƙyale ta dan Allah, daga shigowanta zaki wahalar da ita. Safina gaida su Dad ta yi inda za ta shiga ciki. Dad ya ce ta zo ta zauna. Bayan ta zauna na aka fara magana kamar haka: "Safina, duk mun ji abin da ya faru ke da mijinki, ba mu ji daɗi ba ko kaɗan. Yanzu mun zo mu baki haƙuri ne, sannan mu roƙi alfarma ki koma ɗakin ki." Da sauri ta ɗago ta kalli su Dad, lokaci ɗaya ta fara zubar da hawaye. Dad ya ce ki yi haƙuri, duk mun ji abin da ya faru. Malam Shehu ya ce ai maganar ta yi haƙuri bai taso ba, dole ta koma tunda ya dawo da ita. Mom ta ce Safina, za ki koma? Safina ta ce ba ni da zaɓi, sai dai ina neman alfarma a bar ni a nan saboda karatuna. Mom ta ce shikenan, kar ki damu, zai zo ya same ki ku yi magana, ki yi ta haƙuri. Inda suka yi ta mata nasiha, ko da za su tafi kuɗi masu yawa suka bata akan ta riƙe kafin MD ya zo. Ranar Safina gaba ɗaya ta shiga tunani, ta rasa gane me take ji akan MD, sai dai takan yi ƙoƙari ta tursasa mu kanta haƙurin zama da shi, sannan tana matuƙar son ganin shi domin ta ji ƙamshin jikin shi. Ko da su mom suka koma suka faɗa ma MD an daidaita, hannu ya ɗaga yana gode ma Allah. Amma da aka ce yaushe zai je, sai ya ji kamar an daɓa mishi abu tare da faɗin ba yanzu ba. Yana faɗin haka ya fita. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.